Wani zai shaƙe ni ta baya, aka fara kokawa ana rabawa. To kawai sai kuma naga SA wani raba a jiji na goda ya zo gurin yana cewa wannan yaro ku ƙyale shi, ya cika dan halak. Kaga kenan a zargin da nake yi shine mutumin da yasa aka kawo mun farmaki, aka kawo atakin dina, saboda mun tsaya da gwagwarmayar cewa wayannan kuɗi wanda muke zargi naira miliyan 30 da ma wasu zarge-zargen da muke akan wayannan mutanen. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To a jiya ne dai ina fitowa wajen misalin 12 na dare, na to bakin titi inda muke zama nan majalisar mu, sai wasu matasa suka zo, wasu na zagi na, wasu na wani zai shaƙe ni ta baya, aka fara kokawa ana rabawa. To kawai sai kuma naga SA wani raba a jiji na goda ya zo gurin yana cewa wannan yaro ku ƙyale shi, ya cika dan halak. Kaga kenan a zargin da nake yi shine mutumin da yasa aka kawo mun farmaki, aka kawo atakin dina, saboda mun tsaya da gwagwarmayar cewa wayannan kuɗi wanda muke zargi naira miliyan 30 da ma wasu zarge-zargen da muke akan wayannan mutanen, mun tsaya kai da fata, na tsaya sai na kwato haƙƙin al'umma wannan ƙungiya da al'ummar Kwankwasiya gabaki ɗaya. Wallahi wallahi gwagwarmaya ita ta haife mu, kuma wannan gwagwarmaya ba za mu taɓa daina ba, za mu tsaya akan gwagwarmaya har sai mun tabbatar da karɓo haƙƙin al'umma. Sannan ka je ka bincika wane ne Zaharuddini. Tun iyayenmu da kakanninmu, tun a fadar mai martaba sarki, iyayenmu suke tsayawa su faɗa wa sarki gaskiya. Don haka wannan iyayen namu da kakanninmu waliyan Allah, wallahi za mu tsaya kai da fata sai mun yi koyi da su, sai mun kwato haƙƙin al'umma, sai mun bibi haƙƙin al'umma. Wannan abu da aka yi min na atakin ɗina da aka yi da farmaki da aka kamu ba zai taɓa zama mun barazana, ba zai taɓa zama mun barazana na janye wayannan kuduri namu da muke yi na kwato haƙƙin al'umma, ƴan uwanmu na ƙasa da mu da haƙunanmu. In Allah yadda za mu ɗan tsaya kai da fata sai na tabbatar da wannan abubuwa. Ina kira da hukuma anti corruption da muka shigar da korafi da hukumar EFCC da ta ci gaba da bincike. Babu wata barazana. Magana da ake cewa wai na janye kara ko na yi wani, ba wani janye kara da muka yi, har yanzu muna nan akan bakanmu. Sannan ina kira da hukumar 'yan sanda da hukuma ta civil defense ta farin kaya da hukumomi na tsaro gaba ɗaya, har da Karota ma da hukuma ta Hizba. Ina son a taimake ni a kawo min tsaro, saboda rayuwa ta tana cikin barazana akan waɗannan abubuwa na kwato yancin mutane da kwato musu haƙƙinsu da nake yi na gurin wayannan SASA wanda nake zargi. Dan ni ba ma zargi yake ba, tunda na gansu da shi Zawa'i da shi Alhaji na goda, na gansu a tsaye a gurin da aka yi min wannan abu. Da haka ina kira da hukumomi na tsaro da a kawo min ɗauki, a kawo min ɗauki na tsaro, saboda rayuwa ta tana cikin barazana. In Allah ya da kuma ba abin da zai faru da mu. Gwagwarmaya ita muka yi kaka da kakanni, kuma ba za mu tsaya akan wannan gwagwarmaya da muke ba da ƙarfin ikon Allah. Wannan abu da ya faru a tsakiyar unguwanmu, a cikin unguwanmu, a bakin titin unguwanmu aka zo aka kawo farmaki. Kaga da ni mutum ne mai son ɗaukar hukunci a hannuna, da lokacin da yaron ya suka zo ya zo ya shaƙe ni ta baya, kawo kwalabe ne a hannuna na karɓo zan je in kawai mai lemo. Kaga da zan iya ɗauka amma ka mai ka gani ne na haka suka gama zage ni ta suka yi min duk abin da za su yi min. Haka na haƙura, na ce to ni zan kai abin ga hukuma saboda a ɗauki mataki akan wayannan abubuwa, saboda kar nan gaba a zo a samu matsala. Sai ni yanzu rayuwa ta tana cikin haɗari, ban san yadda zan yi ba. Ina kira ga hukumomi a taimaka a kawo min tsaro, a bani tsaro duk inda zan je, saboda wayannan mutanen suna farautar rayuwa ta inda ka san yadda mafarauci yake farautar namun jeji a daji.